أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بارك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa nan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau yammacin Lahadi 25 ga watan Rabi'u Thani shekara ta 1444, wanda kuma shine ya zo daidai da 20 ga watan 11 miladiya ta 2022. Majalisin mu na karatun littafin Ar-Rahiq al-Maktum na Safiyur Rahman Mubarakfuri, muna magana akan yaƙin Ghazwat Ta'if, yaƙin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je a Ta'ifa, wanda kuma za mu tashi inda malai yake cewa qismatul ghanaim bil jirana, raba ganima da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wa sahabbai a Jirana. Malai ce lamma ada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba'da raf'il hisari an Ta'ifi, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo bayan ɗage wannan katangewa da aka wa mutanen Ta'if. Idan ba ku manta ba mun karanta a baya cewa da manzo Allah ya zo Ta'if, dama Ta'if tsoffin masu laifi ne, kabilan Hawazin sai suka gudu suka shiga Ta'if. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya da ya zo bakin garin sai ya ga shiga garin yana da matuƙar haɗari. Manzo Allah sai zaman dirshan a bakin garin, ya ce komin daren daɗewa dai akwai ran da za su fito. To sai manzo Allah ya samu labarin cewa fa wayannan mutanen suna da abincin shekara ɗaya da za su dinga ci tsawon shekara, ba su da matsala. To annabi da sahabbai kuma ga ba za su zauna har tsawon shekara suna gadin mutane a bakin garin su ba. Manzo Allah yayi sa aka haɗa bomb, aka majajjawa, aka wurga ya fasa garin, ashe sun yi target. Sahabbai na shigowa suka biyo su da wani wuta, sannan suka biyo bayan su da kibiya. To daga ƙarshe da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbai kamata yayi mu haƙura mu koma gida. Da farko sahabbai su so su ɗan tirjiya kaɗan, amma daga baya da aka koma aka ƙara yin wani turmi guda, sai suka ga cewa fa abin ba kyau. Sai suka ce to ya manzo Allah mun haƙura mu ma kawai a koma gida. To malai yake cewa lokacin da manzo Allah ya ɗauke wannan zaman dirshan da ya a bakin ganuwar Ta'if, makatha bil Jirana, manzo Allah ya zo ya zauna a inda yake shi Jirana biɗa asharata laila. Manzo Allah ya yi zaman kwanaki 13. Da aka ce biɗa shine daga 3 zuwa 9. Shi yasa a cikin suratu Yusuf Allah ya ce falabitha fi sijni biɗa sinin. Annabi Yusuf ya zauna a cikin kurkuku tsakanin shekaru daga 3 zuwa 9. Malai ya ce an yi wajen kwanaki 10 daga 13 zuwa 19. La yaqsimul ghanaim. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai fara raba ganima ba. Ga ganima dai dukiya mai ɗimbin yawa an tara, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce kowa ya ɗauki ko da allura ba. Wa ta'anni biha, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan yana da kwantan yaushe zai raba ita ganimar. Yabtaghi an yaqduma alaihi wafdu Hawazin. Fatan Annabi sallallahu alaihi wasallam shine yana fatan tawagar Hawazinawa, yana fatan yaqduma alaihi wafdu Hawazin. Fatan manzo Allah shine su wannan Hawazinawa da aka yaƙe su din, tsammanin Annabi sallallahu alaihi wasallam mai yiwa za a samu wasu su zo su musulunta. Idan suka zo ta'ibina suna masu tuba za su bar addinin shirka, fayahizu ma faqadu. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya Sai su taskace kenan, sai su tattara abin da suka rasa su koma da shi. Hikimar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a nan shine, inda yanzu kabila Hawazinawan da aka fatattake su gaba ɗaya suka tarwatse ba ji ba gani, inda a ce sun haƙura sun zo sun miƙa wuya sun musulunta, to wannan abin da manzon Allah ya tara na dukiyarsu da matansu da yaransu, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ɗauka ya ba su, ce gaba ɗaya ku ko ku ɗauki abin ku tafi da shi gida. Ai dama an zo an yaƙe su ne don su musulunta ko ba wai buƙatar shi ya ƙwace dukiyarsu ba. To sun zo sun musuluntan, ai musuluncin ya fi komai muni. An gane? Astaghfirullah. Kafircin ya fi komai muni. Kafircin ya fi komai muni. Da haka musulunci ya fi komai muhimmanci. Da haka walakinnahu lam yuji'u ahadun ahadun mala ya ce amma a cikin su babu wani mutum da ya zo. Annabi na zaune tsawon kwana 13, 14, 15 ba wanda ya zo. Fa ba da bi qismatil mali. Annabi sallallahu alaihi wasallam daga nan kawai sai ya fara raba dukiyar ganimar. Yaskuta almutadalla'ina min ru'asa'il qaba'il wa ashrafi Makka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara raba ganima ne saboda dan masu leke-leke. Akwai wanda yake dan wai wani ka dan ji labarin shi a raba ganiman nan kuwa? Sai ce wallahi ni ma dai ban ji wani magana ba har yanzu. Annabi dai bai ce komai ba tukunna. Da haka yanzu dai ga mu nan mun zira ido muna jira mu ga ya za a ta ina za a fara. Wannan ma ya dan tashi ya je dan samu wannan ya ce akwai dan abu da ka ji ne, ku ne na kusa da annabi, kun dan ji wani dan bayani akan raba ganiman nan? Ce wallahi ban ji komai ba. Da haka manzo Allah yayi haka ne saboda wayannan masu dan ƙanana ƙananan surutu a gefe gefe, annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa su yi shiru. Daga cikin wanda suke wannan magana akwai shugabannin kabilu daban-daban. Manzo Allah ya zo da su kabilar Banu Taym, Banu Sulaim, Banu waye, Banu waye. Shugabannin suna dan maganganu saboda tsammanin su lokaci yayi da ya kamata a ce an ba su dukiyar da za su raba wa mutanensu da suka ɗebo na ƙabilarsu. Kai shugaba kai aka sani ko? Tunda kai aka sani, za a so a ce kai za ka so a ce a matsayinka na shugaba an raba ganima da wuri, kowa ya san da dare masa. To da haka shugabannin ƙabilu sai suke ɗan magana ƙasa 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 haka. Sannan wa ashrafi Makka, akwai manya-manyan mutane na garin Makka da suka zo. Su a lokacin wa'annan mutanen garin Makkan wasunsu sun zo sun shiga musulunci gadan-gadan, wasu kuma sun zo ne su ɗan yi trial and error, su ɗan gwada in ta yi kyau rijiya, in ta ɓaci masai. To sun zo, malik shi akwai manya-manyan mutanen garin Makka su ma wanda suke da imanin ƙwarai suna jira a ba su. Fa kana mu'allafatu qulubuhum awwalu man a'ta wa hazza bil ansibati al jizla. Malik yake cewa sai zanto wadda ake ƙoƙarin ɗan jawo zuciyarsu, wato suna so su shiga addinin musulunci, sun ɗan fara miƙa wuya kaɗan amma ba su gama sallama ba tukunna, ƙafarsu ɗaya a ciki ɗaya a waje, suna jira su ga tukunna ya al'amarin zai kasance. In sun ga sun gamsu sai su shiga udkhulu fi silmi kafa, idan suka ga ba su gane ba sai su yi ribas. An gane? To su wayannan mutanen galibi wanda yake dan shinshina musulunci, musamman idan wanda kafiri ne, zaka samu duk inda ka bashi kuɗi to ka sai imaninsa. Inda zaka bashi kuɗi magana ta riga ta ƙare. To shikenan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ga wayannan mutanen su ma suna ɗan leƙe-leƙe. Shi imanin ma tukuna bai nisa ba, amma ya daɗa shi yana ɗan leƙawa yana irgawa, raƙumai dubu kaza fa, tumakai dubu kaza fa, ko nawa za a bani a ciki? Ni fa dama in za a ban kuɗi ma zan ma musulunta duka, ni zan amince duka in dai za a bani kuɗi, in dai a addinin nan ana samun irin wannan dukiyar kuma ya zama za a ba mu da yawa tun yaushe. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka sai zanto su ne farkon wanda manzo Allah ya fara ba su. Sannan da manzo Allah ya tashi ba su kuma sai ya ɗauki kaso mai tsoka ya ba su dan a jawo hankalinsu. Shi yasa ko da a zakka ai suna da kaso. Innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum. A cikin zakka da ake tarawa baitul malin musulunci, wanda ake ganin sa ganan wani Christian ya dan musulunci amma yana dan tunani dai, Ya ce to yanzu wai gaskiya ne an shiga addinin ku ana talaucewa? Sai ya ce a to ni kuma amma matsalar sana'a ta fa sai da giya ne. Cinikayyar karnuka nake yi. In na shiga addinin nan to gaya min an ce kuma ba kyau sai da giya a addinin ku. To yanzu gaba ɗaya giyoyi na fasa su za a yi kenan in tashi bani da ko naira. Kawai da aka tara kuɗin baitul mali sai a ɗauki miliyan 15 a bashi a ce gashi kai jarin abin da yake halal. Gaba ɗaya abin da yake juya miliyan 2 ne, zai shiga addinin ko ba zai shiga ba? Yana buƙatar sai ya shawara? Nawa ne ai? Kana juya miliyan 2 an baka miliyan 15. Kai ko musulmin da imanin shi bayi da ƙwari in yana juya miliyan 2 aka ƙwanƙwashe shi da 15 wallahi wani zai canza tunani. Allah ce to wato shi addini ma an kula, ai annabi Isan ai annabin Allah ne. To yanzu wai shi karan kansa addinin ma waye san wanda yake kan daidai ba sai an je kiyama ba ne. Kawai sai ga shedan ya fara kawo maka wasu dabarbaru da za ka nuna cewa fa kai fa kana da uzuri. Da haka sai ya karɓa kawai ya canza riga. Tun yaushe ranar Litinin ranar Lahadi ya sa littafi a hamata ya je ya gada class. Duk abin da za ku faɗa matsalar ku ce can, tunda shi dai buƙatar shi yana ganin kamar tabiya. La ilaha illallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki dukiya mai yawa ya ba wa'annan mutanen. Wa da Abu Sufyan bin Harbin, manzo Allah ya ba Abu Sufyan sarkin Makka 40 uqiya, manzo Allah ya ba shi uqiya 40 wa mi'atan min al-ibli, manzo Allah ya ba shi raƙumi ɗai ɗai ɗai, raƙumi na dukar raƙumi, raƙumi 100. A yanzu ka iya cewa an ba shi kusan miliyan 200 da wani abu. Ba shi nisabin kisan kai ba? Annabi a take duka ɗaya annabi ya ɗauki wannan dukiyar ya bashi. Ga ukiya 40, in za ka lissafa yanzu miliyan nawa. Bayan an bashi kuɗi a jaka ya ji su minted. Su ɗin ne fa ya buɗe ya gansu, eh su ne, ba labari ba su ɗin ne. Ga raƙuma 100 an bashi. Kai, tun yaushe zai ridda, tun yaushe zai bar ridda, tun yaushe zai bar addinin kafirci ya da addinin musulunci, tun yaushe zai canza addini. Manzo Allah ya bashi raƙumi 100. Annabi ya taɓa wani mutum irin wannan ayi, annabi ya gigita shi. Mutumin sana'arsa shine ba da hayan kayan yaƙi. Manzo Allah za su tafi yaƙi a garin Madina, sai manzo Allah ya ce masa ina so ka ba mu aran kayan yaƙin ka haya. Aka yi lissafi ya irga kayansa da makarinsa da takubbansa, kibiyoyinsa, komai sai irga. Sai ya ce amma kuma ina da sharaɗi. Annabi ce me sharaɗinka? Ya ce zan bi ku farfajiyan filin yaƙin dan na ga ya za a kula da kayana, in na ga ban gane ban ƙwace kayana. Annabi ce ba matsala mu je. Ana zuwa da aka taho yaƙin sai ya zanto wadda aka zo a yaƙa ma sun tsorata, sun firgita ma sun gudu. Ana zuwa aka kwashi dukiya mai yawa. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ga kayanka irga. Ya irga kayansa. Annabi ya ce kayanka sun fite, ce kuma ya fita. Ba mu ma yi amfani da shi ba, ya ce ba yi amfani da shi ba. Annabi ya ce nawa muka yi lissafin kuɗin hayanka? Ya ce kuɗi kaza. Annabi ya lale kuɗin sa ya bashi. Da ya haɗa kayan shi da annabi ya ce zo mana. Ya ce ga nan raƙumai a can. Garke guda ne, raƙumi guda 100 ne. Annabi ya ce ka ɗauka na baka kyauta. A'a. Mutumin ya ce a'a. Wato shi ya Muhammad ka san shi al'amarin wasa din a harkar dukiya ba a yin sa. Annabi ya ce ba wasa nake ba, da gaske nake. Mutumin ya je ya sa raƙuma a gaba ya kora. Yana tafiya yana juyowa yana jira ya ce kai baka san wasa ba ne? Ya ji tafiya yake, tafiya yake, ya juyo ga manzo Allah ya kama har kusa sauran sabgoginsa, ya tabbatar dai baya gaban annabi, kawai sai ya birki. Ya dawo ya ce wallahi ashhadu an la ilaha illa wa annaka rasulullah. Ya ce idan dai ba annabi ba wa zai irin wannan kyautar? Ya ce mutum ya da saddaq yana ba da sadaka la yakhshal faqr, baya tsoron talauci, ban taba gani ba sai akan annabi sallallahu alaihi wasallam. In abun duniya ya dame shi zai ce a tattara aka kai masa yadin sa. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin ko raƙumi ɗaya bai ɗauka ba, ya ba wa arni raƙumi 100. An gane? To shi a nan ma ya ba Abu Sufyan raƙumi 100. Faqala Abu Sufyan an bashi nashi ya damƙe. Kaga yanzu wani ya san mallaka sani ba, ya tanar da su. Sai ya ce ya manzon Allah Ibn Yazid, ya ce ya manzon Allah ina ne ƴaƴan Yazidu? Yanzu ba shi ya karɓi nashi ba?
To ba karɓi naka zaka fara magana ba wanne? Sai ya ce ya manzo ina ne yayin Yazidu? Fa adahu mithlahum mithlahum mithlaha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce okay yayin Yazid ko? Manzo Allah sai ya ƙara irgo raƙumi guda 100. Annabi ce su ma ga nasu. Fa qala Abu Sufyan ya ce 200 na haɗa an yi ware su gefe. Sai ƙara ya ce ya manzo Allah ibnai Muawiya ina ne 'ya'yan Muawiya? Fa adahu mithlaha. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ƙara irgo raƙumi 100. 100 nawa? Manzo Allah ya ce gashi su ma ka tafi musu da shi. Wa da Hakim bin Hizam mi'ata min ibli. Manzo Allah ya ce to wayannan ka kora suka kowa ka bashi nashi. Manzo Allah sai ya ce Hakim bin Hizam zo. Manzo Allah ya ce kai ma a irga raƙumi 100 a baka. 100 nawa? Thumma sa'alahu marratan ukhra sai ce ya manzon Allah ina ma a ce ni a bayan an bani ɗarin nan a ƙara min wasu ɗarin mana, ba fa ni da fara raƙumi ba, ina ma a ƙara ƙara min. Fa'adahu iyaha. Manzo Allah ya ce to ba matsala, sabai ku ƙara irgo 100 ku ƙara mai 100 nawa? Shi kaɗai ya samu 200. Idan aka baka raƙumi 200 yanzu in ka siyar da su gaskiya an ba Allah yi ka da ƙashin tsiya ba, bai kamata a ce ka mutu da talauci ba. Alajiji a yanzu raƙumi ɗaya na kaiwa nawa? Ina? Yau raƙumi ɗaya miliyan 1. Swana ina ma a ce wani ya bani ɗarin ba kai ba, ni za a ba. To maganar Allah ne ai. Idan aka bani raƙumi 100 na sai 100 nawa dan Allah miliyan nawa? Miliyan 100 ba. Masha Allah. Ai da rana ya ce kun karatu ne mutum ya canza. Dole ka a karatu dole ƙara canza mana. Eh, na taka dala ba? Eh fa. Eh, saboda zan yi wani ƙoshin da zan ke magana da ƙyar. Ka san mutum ya ƙoshi ai magana da ƙyar yake ai. Saboda astaghfirullah. To Allah kar ka ba mu duki da ta hana mu karantarwa. Wa da Safwan bin Umayya mi'ata min al-ibl. Bayan annabi ya ba wa Hakim ibn Hizam 200, manzo Allah ya ba wa Safwan bin Umayya raƙumi 100. Thumma mi'atan, manzo Allah ya ce kai Safwan an baka 100, annabi ya ce annabi an ban 100. Thumma mi'a, annabi ya ce a ƙara ma wani 100, shi ga ya samu 100 nawa? Thumma mi'a, manzo Allah ya ce a ƙara ƙara mai 100, 100 nawa? Shi kaɗai 300 tafi da su. Kaza fi shifa, ma ya ce wannan labara ga cikin littafin Ash-Shifa bi ta'rif gurin Mustafa na al-Qadi Iyad. Wa da al-Harith bin al-Harith bin Kaldata mi'ata min ibn, manzo Allah ya ce al-Haris kai ma ɗauki raƙumi 100. Wa kadhalika da rijalan min ru'asa'i Quraish, hakan nan manzo Allah ya dinga ba wa manya-manyan Qurayshawa raƙumi 100 100 100 100 100, wa ghairiha mi'ata min al-ibli, da wasu su manzo Allah ya dinga ba su raƙumi 100 100. Wa da akharina 50 50, wasu kuma manzo Allah sai ba su 50 50 wa 40 40, wasu kuma manzo Allah ya ba su 40 40. Hatta sha'a fin nasi, kai kankace mai labari ya karaɗe gari kawai. Labari ya baza har ya je garin Makka, ya je ko ina cewa anna Muhammadan yu'ti ata'an, annabi sallallahu yana ba da wata kyauta ma ya khaful faqr, manzo Allah baya tsoron talauciwa. To kai kuma ka san wanda ba musu da kwaɗayin abin duniya. Kawai kankace me sai aka dinga cincirindo, aka dinga zuwa da wadda ba musulman ba, da musulman ne, da mushrikan ne, kowa ma ya dinga zuwa. Aka zo aka yi ca a gaban annabi. Fasdahamat alaihi, da aka sai ya zama an taru an cika gaban manzon Allah. Alil arab, larabawan ƙauye suka taru kuwa, yatlibuna almal, suna neman annabi ya ba su dukiya, hatta taruhu ila shajara. Annabi suna matsowa, annabi na matsa da baya, suna tunkudowa, annabi na matsa da baya, suna tiltulowa, manzo Allah na yin baya. Ayin ya tsaya za su danne shi. Annabi yana cewa ku tsaya, suna matsuwa. Dan na gaba gaba so suke zama su za a fara bawa, kar ya kare suna baya. Suna matsuwa, annabi yana baya. Fantaza'at bida'ahu. Da haka wannan yasa mayafin annabi sallallahu alaihi wasallam sai faɗi. Mayafinsa sai faɗi. Faqala, manzo sai ce ayyuhan nas. Annabi ya ce ya ku mutane, ruddu alayya ridai. Annabi ce ku dawo min da mayafina da kuka janye. Akwai wanda ya ja mayafina ya faɗi. Garin a riƙe ni ina tafiya ina ja wani riƙe mayafina da in tsaya. Annabi ya ce mayafina da kuka janye to ku bani. Fa wallazi nafsi biyadihi. Manzo Allah ya ce na rantse da wanda rayuwa take hannunsa. Law kana indi Adadi shajarati Tihama. Manzo Allah ya ce in a ce Allah ya bani dukiya gwargwadon yawan bishiyoyin Tihama. Idan aka ce maka Tihama shine ƙwaryar garin Makka da duk birane da garuruwa da ke kewayenta. Shi Tihama. Kaga adadin bishiya nawa ne zaka lissafa a da Makka da kewayen Makka, adadin bishiya nawa? Kai ka san ba kaɗan ba ko? To shine sai yake cewa annabi ke cewa da a ce ina da adadin bishiyoyi da sun kai adadin dukiya da ta kai yawan bishiyoyin da ke cikin garin Makka da kewayenta, wadda wannan adadin na'aman, mazala ya ce daga cikin su ya zanto tumakai ne ko awakai, laqasamtu alaikum. Annabi ya ce wallahi ba abin da zan yi da su ni, raba muku zan yi gaba ɗaya. Kamar kai ne fa kana da miliyan 10 ka raba mutane ka zauna baka da ko naira ɗaya, zaka iya? Na'am, ni dai ba zan iya ba. Yawwa, to ai shine na ɗauka wani zai ce gashi, sai mu ce to ga wani sahabi sahaba ne. Eh, gaskiya ne, duk wanda ya ce ma zai iya, shi ma ya san kawai ya more bakin sa ne. Summa ma alfaitumuni bakhilan, a wata riwaya ma wajadtumuni bakhilan. Mazala ce sannan hakan kuma ba za ku same ni, ni dai kam in ina da dukiya tumakai awakai da suka kai yawan bishiyoyin Makka da kewayenta, annabi ce wallahi zan raba muku duka. Kuma ni ɗin nan da ya ce muku Allah ba za ku same ni marowaci ba, wala jibanan, ba za ku same ni rago ba, wala kadzaban, ba za ku same ni makaryaci ba, wata ba za ku kazuban, ba za ku same ni makaryaci ba. Da haka yadda na faɗan nan wallahi cikawa zan yi. Abin da na faɗa ba zan taɓa yin ƙarya ba, in ina da shi zan rabar. Ai a nan ma ya ba da misali ai. Su maqama ila jambi ba'irihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tashi zuwa ga raƙuminsa, ya je gefen raƙuminsa ya tsaya. Fa haka za min sinami wabrihi ko min sinamihi wabratan, duk akwai ruwaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya dan ciri wani gashi daga saman tozan raƙumin. A tozan raƙumi zaka sa akwai wani gashi mai dan curu curu ai. Manzo Allah sai ya cira. Faja'alaha baina isbi'ihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya sa shi tsakanin yatsunsa, tsakanin yatsa nan manzo Allah sai ya sa. Thumma rafa'aha, annabi sai ya daga wannan gashin sama. Faqala, sai ya ce ayyuhan nas, manzo Allah ya ce ya ku mutane, wallahi mali min fai'ikum wala hadhihi alwabrati illa alkhums. Manzo Allah ya ce wallahi na rantsi hadda Allah, abin da ya shafi ganimar da kuka tara a farfajiyar filin yaƙi, wallahi manzo Allah ya ce ban da kaso a cikin ganimar ku ko da gwargwadon wannan gashin na tozan bayan raƙumin nan, face 1/5 na ganimar da Allah ya sa kuka tara. Ba zan taɓa komai ba sai 1/5. Allah ya ce wa'lamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba wa zuwa ƙarshe. Da haka manzo Allah ya ce 1/5 ne kawai nawa. In ya wuce 1/5, manzo Allah ya ce ni ba azane ba ne, ba zan taɓa ba. Wal khumsu mardudun alaikum. Manzo Allah ya ce sannan 4 cikin 5 ɗin za a miyar muku ne gaba ɗaya. Kai wasu malamai suka ce wal khumus 1/5 ɗin nawa ma, annabi ya ce shi ɗin ma za a ƙara mayar muku ne, ni ban da buƙata, ku ji duk haɗa ku riƙe. 1/5 ne nawa, in an raba huɗu za ku je ku raba ba. Manzo Allah ya ce 1/5 nawa ɗin ma na ba ku, shi ma ku je ku haɗa duk ku raba, ni na yafi. Kai la ilaha illallah. Shi yasa aka samu turawa kusan guda 6 ko 7 suka yi rubutu mai kyau wanda duk cikin su babu musulmi. Wani ɗan Pakistan, wani ɗan India ne, wani ɗan wata ƙasa ne ma, akwai ɗan Philippines, akwai ɗan France. Duka da suka yi bincike suka gano cewa a tarihin duniya ba a taɓa samun mutum wadda halinsa daban irin Annabi Muhammad ba. Gashi dai ba musulmai ba ne. Suka ce dan saboda ya mu'amalanci mutanensa, ya sha kan mutanensa, ya jawo hankalinsu, wallahi ba da ƙarfi ba da yaƙi ba ne. Kyakkyawan halayensa ne sa ya jawo mutane zuwa ga addininsa. Wa bada ida'il mu'allafati qulubuhum, bayan manzo Allah ya ba wa wayannan mutanen wanda ake ƙoƙarin a jawo hankalinsu musulunta, amar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Zaid bin Thabit bi ihdaril ghanaim wan nas. Manzo Allah sai ya ce da Zaidu a tattaro ganima gaba ɗaya da ta rage, sana tattaro sahabbai gaba ɗaya. Suma faradaha ala nas. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba ya ba kowa nashi. Fa kanat sihamihim li kulli rajulin imma arba'an min al-ibli, sai zanto wadda aka ba su ganimar Su mayaƙan wadda sahabban manzon Allah ne da suka je yaƙin suka gwabza, sai zanto ko dai ga mutum ya samu, wani ya samu raƙumi guda huɗu, wa imma 40 shatan, ko kuma mutum ya samu tumaki guda 40, ko ka samu raƙumi huɗu ko ka samu tumaki 40. Fa in kana farisan, idan mutumin nan yana da ya gwarzo ne, akaza ithnai ashara ba'iran. Idan mutumin yana da doki kai, yana da doki, akan doki ya je, ka san ana ba wa doki mai doki kaso biyu na dokin sa, a bashi kuma nashi kasan ɗaya, za a bashi isnai ashara ba'iran, za a bashi raƙumi 12, au 20 wa mi'ata shatin, ko kuma a bashi tumakai guda 120. Haka manzo Allah ya tsara. To yanzu kai ma a ce muƙaddara kai sahabi ne, wayannan arna arna ne, half caste ne, rabin su arna arna, rabin su musulmai musulmai. Ana so a ji hankalin su, aka ba mutum ɗaya raƙumi 300. Kai sahabi ka zo gwabza aka baka raƙumi ƙwaya huɗu. Tsakani da Allah kai ka san imanin ka, irin imanin na kai ma ka san sai zuciyarka ta ɗan sosa kaɗan. Zaka ɗan ji wani abu ya ɗan sosa ma rai ko da kaɗan ne. Zaka ce to wayya abin ya zama haka, al'amarin ya haka, mu da muka zo muka fafata, mu da muka yi kaza, kuma ya za a ba mu ƙwaya huɗu? Wani gashi nan bai taɓa addinin ma tukunna ma bai shiga ba ma, shawara yake yi, an ɗauki 300 an bashi. Wannan sai ɗan jawo cece kuce. Shine gaba ta gaba, al-ansaru tajidu ala rasulillah. Ansarawa suka ɗan fara samun ɓacin rai game da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata. Sai suka ɗan fara ƙananan maganganu hakan nan. Ka san dukiya, wato yubunal mala hubban jamma, dan adam akwai son kuɗi masha Allah. Eh, kanat hadhihi alqisma mabniyatun ala siyasatin hakima. Malai ce wannan rabon da manzon Allah yayi, Annabi ya tsara ta ne kan wata siyasa ta hikima. Technical rabo manzon Allah yayi. Kai idan Annabi a ba karan farko ba Allah ka gane ba, amma shi manzon Allah yana da target da yake so ya cimma a gaba. To shi malaki cewa lakinnaha lam tufham awwal amri. Malaki a farkon lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara wannan rabon, ya gama, ya zo yayi rabon Ansarawa ya ba su huɗu huɗu, biyar biyar, amma 40 40, sai zama a farkon lamarin ba a gane ba. Mutane suna ganin kaman kai Annabi sallallahu alaihi wasallam anya wannan al'amarin to kuma ya haka. Sai zama a farko ba a gane hikimar ba. Fa udliqatil alsinatu shatta, fa udliqat alsinatu shatta bil i'tirad. Sai aka samu harsuna daban-daban suna nuna ƙin amincewarsu da abin da manzo Allah ya yi. Wannan kuma gefe ya ce to gaskiya tsakani da Allah wannan rabon da manzon Allah ya gaskiya to ba dai abin da za mu ce, amma wani kai kana ga an yi daidai? Yanzu kaga shi ba zai ce ba yi daidan ba, kai yana so ya lafta ma masifa. Dan annabi ne a ciki, suna gudun kar Allah ya saukar da wa minhum. To gaskiya dai ni wannan rabon to ba za dai a ce komai ba. Ba za dai a ce komai, amma akwai kuma aika ka sani ai. Rawa Ibn Ishaq ana bi Sa'id al-Khudri. Ibn Ishaq babban malamin tarihi a cikin Asiratul Nabawiyya ya rawaito cewa Abi Sa'id al-Khudri ya ce lamma ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma ata min tilka al-adaya fi Quraish wa fi qaba'il al-arab. Lokacin da manzo Allah ya raba wa'annan kyaututtuka ma Qurayshawa da kabilun Larabawa, ya ba su dukiya masu yawa. Walam yakun fil ansari minha shay. Ansarawa sai ya zama su a wancan abin da aka raba na farko ba su samu wani abin kirki ba. Waje da hadal hayy al ansar fi anfusihim hatta kathurat fihim al qalatu. Malai ce Ansarawa sai suka dan ji zafin abin a ransu. Kai bayan ma jin zafin abin har sai suka fara dan cece kuce. Aka fara ƙananan maganganu. To gaskiya tsakanin Allah ne addinin nan addinin gaskiya ne, kuma tsakanin Allah ne annabin nan da ya kamata a ce tunda annabi ne shi ya kamata a ce an yi adalci a wannan rabon. Aka fara ƙananan maganganu hatta qala qailuhum, har sai da wani ma a cikin su ya ce laqiya wallahi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qaumahu. Yace kun ga ai annabi sallallahu alaihi wasallam abin da yake nuna muku shine yayi maja da mutanansa. A ba ƴan maka annabi ba shikenan ya koma ya haɗe da mutanansa. Ku yanzu aikin ku ya riga ya ƙare ba kun bashi kariya yayi ƙarfi ba, da haka dama haka ne ya koma ya haɗe da mutanensa, ya nuna muku cewa yanzu ku ne bare. Don haka dama ƙarshen ba haka ake cewa ba, ƙarshen ɗan riƙo kenan. Ka yi wahala a kansa ya nuna maka cewa kai ba uwarsa ba ne. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yanzu yana suna muku cewa yayi maja ne da mutanensa. Aka fara irin wani maganganu ƙanana ƙanana da ba su da daɗin ji. Fadakara alaihi Sa'ad bin Ubada. To Sa'ad bin Ubada sahabi sai shigo ya samu manzo Allah, fa qala ya Rasulullah, ya ce ya manzon Allah, inna hadha al-hayy min al-ansar, ya ce ya manzo Allah wannan yankin namu na Ansarawa Qad wajadu alayka fi anfusihim bima sanata fi hadha al-fai'u alladhi asabta. Tsakani da Allah, ya manzo Allah, dan kaso da ka samu na wannan fai'un, rabon da kai, yadda ka tsara rabon ya dan bata mutanen murai dan har suna ƙananan maganganu. Wannan ya zo ya gaya manzon Allah, to ba yafi ba? Yanzu da ya koma gefe shi ma yana surute, ba gwanda ya zo ya faɗa annabi sallallahu alaihi annabi fite musu bayani ba. Qasamta fi qaumi, ya ce manzo Allah, qasamta fi qaumi, ya ce manzo Allah, ka raba dukiyar gaba ɗaya ma mutanenka. Wa daita ɗaya izaman fi qaba'il arab, ya manzo Allah, dukiyoyi masu yawa ka raba su ne makabilun larabawa. Abu Sufyan 300, waye 100 kaza, haka raba wa kabilun larabawa cikin Qurayshawa. Wala mai kun fi hadal hayy al ansar minha shay, ya manzo Allah, amma mu mutanen ansara yan Madina, wani sai a bashi haƙuri ƙwaya uku, wani a bashi haƙuri ƙwaya huɗu. A lokacin da yake kallon wani dan Makka ya zo ya kada raƙumai 300 ya tafi da su Makka. A ka auna mana a zahiri, ai zaka na ganin in ba a maka bayani ba zaka na ganin kaman kai akwai abin a tsaya a duba. Ka gane sannan? Yawwa, bari ba ku wani misali zaka fi ganewa. Mutum ne ya shigo da buhun kuɗi nan, sai ya ce a kulle ƙofa. Sai aka ja ƙofar na aka kulle, aka ja ƙofar na aka kulle. Iya mu na cike ce a bawa. Ya zo yana raba mintatin 100,000 100, sai ya baka, ya baka, ya baka, ya baka, ya ba kowa. Sai da ya zo kaina, sai ya ba kowa mintin naira dubu dubu. Nawa ki ne baka? 100,000 ba? Ni kuma sai ɗauko mintin naira ɗari ɗari ya bani. Nawa ya bani? 10,000. A tsakani da Allah. A maganan Allah za a yi ba. Tsakani da Allah. In ma a lokacin da yake ban na yi fara'a, fara'a ne ko yaƙi? Ce to Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa, Allah ya ƙara wadata, Allah ya ƙara buɗi. Ban yi son yi dariya ba. Duk abin da zan yi na eh? Kar a gane ba abin daidai ba. Zan iya yi na saboda nuna cewa a tunda dai ga kunan muna tare duk kun samu, ai akwai alhamdulillah. Amma dai ba haka na su ba. A zuciyata an zan fara karatun ma ba zan iya yi mai kyau ba. Zan na ina tunanin akwai 90,000 a baya. To ban san ko ka gane ko ka yi shiru ko baka yi magana ba, kai ka san tsakani da Allah, tsakani da Allah, kai ka san a ranka sai ka ji wani abu. Lokacin a primary 4, ai maganan Allah ce ai. A lokacin ni yaro ne. Wani mutum ya a unguwar mu har yanzu na nan da ransa. Yakan yana da wani ɗabi'ar. In aka yi sallar isha yana yin shafai da wuturi. In aka yi dace kana masallaci ya gama shafai da wuturi sanan da ya ga dama yana raba 20 20. Ka auna dai a wancan lokacin naira 20 20. Yana raba naira 20 20. Akwai ran da to sai muka gane idan fara shafai da wuturi mu sai mu kama yi. Eh, kar ka zauna a ce kana jiran 20 ne. To ya zama dai yana sallah kai ma kana sallah. Ai dai an san sallah ce zo tsaye da kai. To akwai ran da aka samu damuwa. Ranan ni na fara shafa'i da wuturi, shi kuma sai wuturi kawai. Raka nawa shi zai yi? Ɗaya, ni kuma nawa zan yi? To sai aka samu matsala. Kuma uzuri. Eh, a bani uzuri. Da na ga yayi sallama ya zo ya mika wannan 20. Na yi zama ne, na yi sujjada na taso ne. Kawai sai na fara subhanallah, astaghfirullah, subhanallah, subhanallah. Tsakani da Allah akwai wanda ya zaga laifi na a nan? A yau mai baka da yariya. Abin da zan iya shi ne yayi. Aka bani 20 na kalmar shi na shi mai da wuce na tafi na. To ai, to kaga dan adam shi dukiyar wata aba ce da ranka a haɗa aka yi ta. Ranka yana son dukiyar a jiki, a abokiyar rayuwa ce ai. To shi a nan eh gaskiya fa kuma shi bai da wuce nake yi. Baba ya ƙara bani kariya. Eh, walam yaku fi hadha al-hayy min al-ansari minha shay. Sai ya ce a wannan yankin kuma su ansara ba su komai ba. Fa aina anta min zalika ya Sa'ad? Manzala sai to ya kai Sa'ad. Kai a wannan maganganun da suke yi kana wani gefe. Qala ya Rasulullahi ma ana illa min qaumi. Yace ya manzo Allah, tsakani da Allah ni ma dai a wannan ɓangaren ina dan tare da mutane a cewa dan duba lamarin mu. Gaskiya ne ai.
Qala fajma' li qaumik, manzo Allah ya ce ka tara mun tawagarka. Fajma' li qaumika fi hadhihi al-hazira, manzo Allah ya ce ka tara mun mutananka a wannan inda ake daure tumakai da awakan nan. Ai akan aje fili haka inda ake aje tumakai da awakai, ka tara musu a wannan wajen. Fakaraji Sa'ad fa jama'a al-ansar fi tilka al-hazira. Sa'ad ya fita, Ibn Mu'az ya fita ya tara mutanansa a wannan wajen da ake aje dabbobi. Faja'a rijalun min al-muhajirina fatarakahu fadakhalu. Suna tsaye suna jira yanzu annabi zai fito musu bayani, kawai sai ga wasu muhajirun. Kaga dama matsalar su Ansarawa da su waye ne? Da muhajirun ne ai. Kawai fa suna tsaye suna jiran annabi ya fito, in za a ƙara musu a ƙara musu, in za a musu bayani a musu bayani. Kawai sai suka ga wasu muhajirun kuma, kaga dama muhajirun masu laifi ne a wajen su. Suka ga sun taho tawaga sun shiga dan tantin da aka wa annabi, an yi magana an yi magana sun fito. A'a, waja akharun, ga wasu muhajirun ma sun ƙara yugayya sun taho. Faraddahum, Ansarawa suka ce ku tsaya ku koma. Eh mana gaskiya ne, su gani suke wayannan da za su ƙara shiga za a ƙara ba su ta dukiya ne. Sai suka tsaye, Ansarawa ƴan Madina suka tsaye suka ce a'a ku koma sai an gama da mu tukunna. Falamma ijtama'u lahu atahu Sa'ad. Lokacin da aka gama tara mutane gaba ɗaya, Sa'ad ibn Mu'az sai ya zo ce ya Sa'ad ibn Ubada sai ya ce ya manzo Allah, laqad ijtama'a laka hadha al-hayy min al-ansar. Sa'ad ibn Ubada ya ce ya manzo Allah, dukkan yankin mu na Ansarawa na tara maka su gaba ɗaya, kowa mun taru. Fatahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fahamidallah wa athna alaihi. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya same su ya ce innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Manzo Allah yayi Allah godiya ya bi Allah. Thumma qala, manzo Allah sai ya ce ya ma'ashar al-ansar. Nabi ce ya ku taron Larabawa, ya ku taron Ansarawa kai, ya ku taron Ansarawa, ma qalatun balagatni ankum. Manzo Allah ya ce wani ƙananan maganganu ne suke cewa kuna faɗa, wasu ƙananan maganganu na ji an cewa kuna ta faffaɗa a tsakaninku. Wajdatun wajadtumuha alayya fi anfusikum. Manzo Allah ya ce me kuka ji a raina, me kuka ji a ranku, me kuka ji a ranku game da ni na dan na raba dukiya na ba wa mutanen garin Makka ku ban ba ku ba? Me kuka ji a ranku game da ni? Me ya fara na ɓacin rai? Alam atikum dullalan fadakumullah. Manzo Allah ya ce ban zo muku garin nan gaba ɗayan ku batattu kuke ba, kuna bautan gumaka ba, sanadiyata Allah ya shiryar da ku ba? Da dukiya da musuluntarka wanne ya fi maka? Wa'alatan, manzo Allah ya ce ban zo muku garin nan kuna talakawa ba, fa aghnakumullah, Allah ya wadata ku ya azurta ku. Wa ada'an, ban zo garin na samu ba ku da aiki sai yaƙar junanku ba, fa allafa Allahu baina qulubikum, sanadiyar zuwa na Allah ya haɗa zukatanku. Yanzu gashi nan Aus da Khazraj suna zaune waje suna cin abinci, wanda da tsakanin Aus da Khazraj yaƙi ne kawai ba ji ba gani. Manzo Allah ya ce shin ban muku wannan gatan ba? Qalu bala ya rasul, qalu bala, suka ce ƙwarya manzo Allah, wannan duk mun yadda. Allahu wa rasuluhu amannu afdal. Suka ce lalle mun yadda Allah da manzon sun mana ta goma shi kuma sun mana falala. Allah da manzon su ne mafi daraja kuma su ne mafiya falala. Su maƙala manzala sai ce ala tujibuni ya ma'ashar al-ansar. Manzala ya ce ba za ku ansa min ba ne, ba za ku ansa min ba ya ku Ansarawa. Qalu bi madha nujibaka ya rasul, nujibuka ya rasulullah. Suka ce ya manzala da me kake so mu ansa maka? Lillahi wa rasuli al-mannu wal fadl. Suka ce ai ga Allah da manzo ta goma shi suke da falala, falala da ta goma shi din Allah da manzo ne. Qala manzala ya ce amma wallahi law shi'tum laqultum. Manzala ya ce abin da nake cewa ba za ku ansa min ba, bari in gaya muku abin da nake tsammanin za ku faɗa. In kuka ga dama kuma na ce na zo garin nan kuna batattu, Allah ya bare ya sa kun shirya sanadiyata. Na zo kuna talakawa, Allah ya wadata ku sanadiyata. Na zo kuna faɗa da juna, Allah ya haɗa kanku sanadiyata. Kuma idan kun ga dama kwa iya cewa law shi'tum laqultum fasada amene anaku na ya dan goge kadan. Fasadaqtum wa siddiqtum, kwa iya cewa na me anaku fasuddiqtum fasaddaqtum ba eh da kwa iya cewa kuma kun gaskata ni kuma kun ba da gaskiya ma abin da na zo. Ataitana fasaddaqtum wala suddiqtum, akwai lamun ba yawa. Mazala cewa kuma duk abin da za ku faɗa din gaskiya ne, kuma za a gaskata kun abin da kuka faɗa din.
Duk abin da za ku faɗa a kaina, in kun ga dama ku faɗa, gaskiya ne, kuma dole a gaskata ku. Za ku iya cewa ataitana mukaddaban, za ku iya cewa ka zo mana garin nan ana mutane suna masu ƙaryata ka. Haka ne? Qurayshawan garin Makka ba sun ƙaryata manzon Allah ba? Fasaddaqnaka, mu ko muka ce mun ji mun gani muka gaskata ka. Yanzu wannan gaskiya ne ko ba gaskiya ba? Gaskiya ne. Wa makhzulan, mutanenka sun yi ƙoƙarin su ga sun kaskantar da kai, fa nasarnaka, mu ko muka taimake ka muka agaza maka har ka tsaya da kafafuwanka. Wa daridan, mutanenka sun kore ka a garinku, fa awainaka, muka baka masauki. Duk wannan ba gaskiya ba ne. Ailan, ka zo garin nan, na zo garinku, ka iya cewa na zo garin nan ban zo da dukiya ba, fa asainaka, muka ɗauki dukiyar muka baka har ka zama wadaci. Muka baka duk wani kula da kariya. Mazalla da zai zo garin ma sai da suka yi baya, ya ce mazalla ya ce za ku bani dukiyar ku, za ku taimaka min wajen yaɗa addina da dukiyar ku da rayukan ku da jinanan ku? Suka ce ƙwarai. Mazalla suka ce ya mazalla, idan muka baka dukiyar mu da jinanan mu da rayuwar mu dan daga addinin nan, mu me sakamakon? Mazalla ya ce sakamakon gidan aljanna. Ai za ku iya kuma mun wannan gorin. A wajattum ya mashar ansar, mazala sai ce yanzu ku Ansarawa kun ji zafi a ranku, fi anfusikum, a cikin rayukanku, fi la'atin min ad-dunya, dan wani abun duniya kaɗan har zai sa ku ji zafi a ranku. Ta'allaftu biha qauman liyuslimu, wadda mazala ya ce na yi ƙoƙarin jawo hankalin wasu mutane dan su musulunta. Ai ku addinin ku garanti ne ai, su kuma nasu half half ne, ana ƙoƙarin a jawo su. Wakaltukum ila islamikum, mazala ya ce ni kuma na jingina ku zuwa ga musuluncinku. Kira ina da yaƙinin cewa addininku na musulunci na gaskiya ne, babu wani ɗarɗar a cikinsa, shi yasa na san abun duniya ba zai sa in ƙara muku imani ba. To su kuma wayannan ana so a jawo su ne zuwa ga musulunci. Ala tardaun, mazala shin ba za ku yarda ba, ya mashar ansar, ya ku taron Ansarawa, an yadhhaban nasu bishati, mutane su tafi da bishata, mutane su tafi da tumakai, wal ba'ir, mutane su tafi da raƙuma, wa tarji'una bi rasulillahi ila rihalikum, ko kuma ku ɗauki manzon Allah ku koma da shi garinku. Waye fi riba? Wanda suka koma da manzon Allah. Mutanen garin Makka sun ɗebi raƙuma, tumakai, awakai, tafi da shi garin Makka. Ku kuma idan aka tashi komawa, waye za ku koma da shi? Manzon Allah. Manzon Allah ya ce dan Allah waye fi nasara? Walau salakan nasu shayban, manzon Allah ya ce inda a ce mutane za su shiga wani hanya tsakanin duwatsu guda biyu, wa salakatil ansari shayban, manzo Allah ya ce Ansarawa suka bi wata hanya daban, duk mutane sun bi nan layin, Ansarawa suka bi nan layin, manzo Allah ya ce la salaktu shaybal ansar, manzo Allah ya ce ni da tawagal Ansarawa zan bi, dan ni dan Madina ne, daga tun da ni dan Madina ne. Manzo Allah ya ce Allahumma rahimal ansar, manzo Allah ya ce ya Allah ka ji kan Ansarawa, wa abna'il ansar, Allah ya Allah ka ji kan yayan Ansarawa, wa abna'i abna'il ansar, Allah ka ji kan yayan yayan ansar, Allah ka ji kan jikokin Ansarawa. Annabi ne ya ma addu'a, ya ma ɗanka addu'a, ya ma jikanka addu'a, ai duk ɗan ɗan naka ma jikan jikan jikan, shi yasa kake ga wannan albarka har yanzu suke cinta. Duk wanda ya je garin Makka a Ramadan, ya je Madina a Ramadan, in ya dawo sai ya gaya maka mutanen garin Madina sun mutanen garin Makka kirki. Saboda su mutanen garin Madina hannunsu da tagomashinsu ya fi na mutanen garin Makka. 'Yan Madina sun fi kirki. Za ka samu idan ka shigo masallaci za a yi kama tsinka ka gida biyu. Wannan ya Alaji ne fa, Alaji na gaske, biloniya, zai fito ya sa bujan wandon shi, ya sa jallabiya, sai riƙe hannunka ya ce billahi afdir ma'ana, dan girman Allah ka zo kai buɗe baki da mu. Duk abin da kake buƙata an tanadan maka. Wani ma a ya riƙe hannunka, da haka idan ka shigo masallaci wawa za a dasa maka. Ga shayi, ga lemo, ga kaza, ga shinkafa kaza, ga abinci, ga danderu, ga balangu, ga tsire malam, ga kifi, duk abin da ka san kana buƙata zaka ci, ga dabinon ajuwa an tanadan ma, ka ci iya cinka. Kafin minti 10 a fara sallah, wallahi idan aka zo aka ɗage wannan ledar, daga nan sai bola. Duk kaza da ina ma ci dan kawa Najeriya. Wata kazar ko ya ga ba za a yi ba, amma aka naɗin nan kawai shikenan sai bola. Masu aiki suke sawa ya gaya wa masu aikin sa gwargwadon da yau kuka tara mun mutane a wajen cin abinci na, gwargwadon yawan albashin ku na yau.
Gwargwadon sakacinku, gwargwadon shortage albashinku. Da haka za ga mutane sun fita sun rikice ga dangane ana neman wanda za su ci abinci. Irin da kusan muna a Najeriya ɗin nan. Eh fa, astaghfirullah. Kafin ka samu masallacin da za a ce magariba ta yi, an kawo kula na kunu, kulan ƙosai, kulan alale, soɓo, a ce bayan Allah irin wayannan marayun. Kun ga? Na? A na san yana nan da ran shi din ai. Ba mata kan ba. Ba mara eh to. Eh sai an dafa za a zuba musu a roba a rufe da murfin kwano, murfin tukunya. Eh fa abincin su ba? Za a zuba a roba sai a rufe da murfin tukunya. Haka ake ba su. An zo a ce na? To ai akwai gatan dama. To yanzu kaga irin wayannan misali inda a ce za a dinga taimaka a dinga kawo abinci nan, wallahi sai ka samu ana Ramadan ba za ka ga suna ramewa ba. Amma daga an yi azumi biyu uku sai ka samu idan wanda su da ba sa sabe wallahi sun fara sabe, saboda in ba ka wanda zai dinga faɗuwa. Rigar shiga mutum yana ta yawo a cike ce daga azumi ƙwaya uku nan gaba ina lalace, ai baka samun tuwo ne. Amma inda a ce wani zai dafo kaza kula guda, a yi pepe cikin na kaza kamar guda 10, ka daga kawo bakin masallaci, ba marasa gata ba har masu aure zama su yi da baki a masallaci. Wani bayan ya ci a nan sai je gida ya sha kunu. Ai magana Allah da Annabi ne ai. To kuma duk ladan azumin mu Allah zai baka. Fa bakal qaum, a wannan tawaga suka fashi da kuka, hatta akhlasu liha hum, har sai da suka jika gemun su. Wa qalu, suka jika gemun su gaba ɗaya da hawaye. Wa qalu, suka ce radina bi rasulillahi, mun yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kasman abin da ya raba ya ba mu, wa hazzan abin da ya tsaga ya ba mu. Thumma sarafa rasulullah, manzon Allah sallallahu daga nan ya juya ya tafi, wa tafarraqu, su ma suka watse. In a wannan zamanin ne wani wallahi in annabi zai masa wannan bayanin zai ce ya manzo Allah shi bayanin tabbas. Amma shi abin dukiya din ko da yare a dan tsakuro a ba mu. A wannan zamanin ne fa aka ce mutum kayi aiki a sallame ko Allah ya baka lada, ya ce to shi dan dukiyar da yi idan dukiyar ba dan ladan ba, da haka a bari in har lokacin ladan yayi na ladan ya zo zai yi na ladan. A gi masallaci bai aiki masallaci, ya ce a shi din aikin kuɗi yayi, da haka idan na kyauta din ya zo ya samu dama zai zo, amma yanzu na kuɗi a bashi kuɗin sa. Ko muna ganewa? To ya kake gani ballantana a ce an ba wani raƙumi 300 ya tafi, kai an baka raƙumi ƙwaya 4. Wani ba za ka taɓa masa wannan bayani ya fashe da kuka ba. A lokacin da kake yi ma zai na ganin shi duk wannan wa'azin fa da an bar shi dan ba lokacin sa ba ne yanzu. Bayan na wadata a yi wa'azi. Qudum wafdu Hawazin, malai ce to kaga mutanen da manzo Allah ya tsammata za su zo su musulunta, ya ba su dukiyar su koma, bayan annabi ya raba rama kuma kawai sai gashi sun zo. Malai ce ba da tawzi'il ganaim, bayan annabi ya gama raba ganima, aqbala wafdu Hawazin musliman, kawai sai ga tawagar Hawazinawa sun taho sun musulunta hannan, za su musulunta hannan, sun ma musulunta. Wa hum 14 rajulan, malai ce mutum 14, wa rasuhum Zuhair ibn Suradi, babban su a lokacin wanda ya musu jagora shine Zuhair bin Surd. Wa fihim Abu Burqan ammi Rasulillahi min ar-rida'a, a cikin sa akwai mutum mai suna Abu Burqan, shi wannan babban Annabi sallallahu alaihi ta ɓangaren shayarwa. An gane, babban manzo ta ɓangaren shayarwa. Fa aslamu, suka musulunta, wa baya'u, suka yi mubaya'a, thumma qalu, suka ce ya Rasulullah, suka ce ya manzo Allah mun musulunta gashi mun yi mubaya'a, inna fi man asabtumul ummahat wal akhawat, suka ce ya manzo Allah abin da kuka kama na bayi akwai iyaye mata, akwai iyayenmu mata, akwai kuma kannanmu da iyayenmu mata, wal ammati wal khalat, akwai innoni, akwai gwaggwanni, wa hunna makhazil aqwam, kuma ya manzo Allah su ne fa masu dan kyautatawa tawagar mu, su ne masu dan kyautatawa mutanen mu. Mata ba su ne suke kula da mazaje ba. Daga nan famnin alaina rasulullahi fi ƙarami, suka ce ya manzo Allah kamar goma ta arziki cin karamcin da kake da shi, fa innaka lamar'u narjuhu wa nantazi, dama kai ne mutumin da muke jira muke tsammani. Amin ala niswatin qad kunta turdi'uha, ya manzo Allah kai ta goma shi, kai rangwame, kai afuwa ga tawagan matan da sun kasance ababen shayarwa, idza iz fauka tamla'uhu min mahdi haddarar, suka ce ya manzo Allah addurar, sorry, suka ce ya manzo Allah a lokacin da bakinka ya cika Da shayarwa take maka daga mama da ke fitowa daga jikinta. Wato suna tuna Annabi sallallahu alaihi wasallam shayarwar da aka masa a kabilar su ta Hawazinawa. A lokacin da muke farko rayuwar manzo Allah shekara 7 baya ko 6 baya, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙarami, yana jariri, mi magana akan cewa ya an shayar da shi a kabilu daban-daban. Daga ciki akwai kabilar Hawazina. Da aka suka ce, ya manzo Allah, albarkacin wannan shayarwar da aka maka a kabilan mu, ya manzo Allah, a mana goma ta arziki, amma mutanen nan afuwa. Wadhalika fi abiyatin malai wannan baitin ba ƙwaya biyu ba ne, kusan baiti 10 wani abu ne, amma malai sai ka ƙwaya biyu. Fa qala, sai ce, innama man tarawun. Manzo Allah ya ce, to yanzu dai tare da ni kuna gani irin mutanen da kuke kallon su, ba ni kadai ba ne. Wa inna habbal hadith ilayya asdaquhu. Manzo Allah ya ce, ni ko magana da nafi so a rayuwa ta ita ce magana tafi cike da take cike da gaskiya. Fa abna'ukum wa nisa'ukum ahabbu ilaykum min amwalikum. Manzo Allah ya ce, to yanzu ku da kuka zo nan, tsakanin matanku da dukiyoyinku, tsakanin matanku da yaranku da dukiyoyinku kuma a gefe guda, wanne kuka fi so? Ga matarka da yayanka a gefe guda, ga dukiyarka a gefe guda, wanne ka fi so? Qalu, suka ce, ma kunna na ayyubi bil ahsabi shay'an. Suka ce, ya manzo Allah, mu ba babun dangantaka, ba ma hada dangantaka da komai, da haka ƴaƴanmu da matanmu sun fi dukiyarmu. Faqala annabi ce, idza sallaitul ghadat, ay salati zuhur. Manzo Allah ce, idan na sallaci sallar azhar, faqumu, to ku tashi a cikin mutanen da za mu yi sallah da mu da ku da su, ku tashi. Faqulu, ku ce, inna natashfi'u bi rasulillahi ila almu'minin, a wata riwaya ala almu'minin. Muna neman alfarmar Annabi sallallahu alaihi wasallam a wajen mu'minai, wa nastashfi'u bin nabiyyi ila rasulillah, wata riwaya ala rasulillah. Sannan muna neman alfarma ta mu'minai zuwa ga Annabi. Kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da mu'minai su yi mana alfarma wajen ba mu matanmu da yaranmu da aka kama matsayin bayi. Shine wasassu an yuradda ilaina sabayana, a mayar mana da ƴaƴanmu da matanmu da aka kama matsayin fursunonin yaƙi. Falamma sallal gadati, lokacin da manzo Allah ya sallaci azhar, qamu fa qalu zalika, suka tashi suka bi abin da Annabi ya faɗa musu, suka faɗi yadda manzo Allah ya gaya musu. Fa qala Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, amma ma kana li wa li bani Abdul Muttalib fa huwa lakum. Manzo Allah ya ce, duk bayi da ke hannuna da kuma duk bayi da ke hannun dangina na Abdul Muttalib, manzo Allah ya ce, gaba ɗaya ku kwashi, ina da iko 100% wannan akan su, da ku kwashi, ba matsala, duk a tafi. Ina bayina? Ga musu, ku biyan wanku. Bayin Aliyu, bayin waye, dukkan bani Abdul Muttalib, yayin dangin manzon Allah, ya ce gaba ɗaya bayin ku ku ba su tafi da su. Wa as'alu lakum nas, manzon Allah ya ce kuma zan tambaya, zan roƙan muku mutane su ma su wa bayin da ke hannun su afuwa, a ba ku tafi da su. An riga an raba ganima, kowa an bashi kasansa, yanzu ya riga zama mallakan mutum. Manzon Allah ba zai maka dole dole ba, ba zai cutar da kai ba ai. Faqala muhajirun wal ansar, muhajirun da Ansarawa suka ce, ma kana lana fa huwa li rasulillah. Suka ce, mu ma duk abin da yake hannunmu na bayi mun ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya maida su zuwa ga dangin su. Faqala al-Aqra bin Habis, Aqra ibn Habis ya ce, amma ana wa bani Taym fala. Yace, amma ni da kabilan mu Bani Taym ba za mu bayar da bayin da ke hannunmu ma ƴan uwansu tafi da su ba, za mu bayar ba. Wa qala Uyayna ibn Hisn, a alfarma ce ai, ba dole. Uyayna ibn Hisn shi ma sai ya ce, amma ana, ni ma, wa Banu Fazarata, da kabilan Banu Fazara, fala, ba za mu bayar da bayin mu ba. Wa qala Abbas bin Mirdas, Abbas bin Mirdas ma sai ya ce, amma ana, ni ma, wa Banu Sulaim, da kabilan Banu Sulaim, fala, mu ba za mu bayar da bayin da ke hannunmu ba. Fa qalat Banu Sulaim, shi shugaban kabilar ya ce ba zai bayar da bayin da ke hannun mutanensa ba. Kabilarsa din sai suka ce, ma kana lana fa huwa li rasulillah. Idan kai a matsayinka na shugaba ba za ka ba da ƙodan mu ba da bayi da ke hannunmu ba, duk abin da muka mallaka na bayi mu kabilar, to mun ba manzon Allah ya ba da su ga ƴan uwansu. Faqala Abbas bin Mirdas, Abbas bin Mirdas sai yake cewa, wa hantumuni, ya ce ai kun kashe min jiki, kun kunyata ni, kun kunyata ni. Ni a matsayin shugaban ku ina cewa ba za a yi ba, kun je kuna yi. Suka ce ƙwarai, mun yi bi mun karɓi alfarmar da manzo Allah ya nema a wajen mu ne muka bayar, da haka babu kuma a wajen babu komai. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sai ya ce, inna haula'i alqawm qad ja'u muslimin. Manzo Allah ya ce, to wayannan mutanen da kuke gani dai Hawazina wannan sun zo sun musulunta. Wa qad kuntu asta'anaitu sabayhum. Manzo Allah ya ce, ni kuma dama na dan jinkirta Ina ɗan jiran zuwan su game da bayin sun ɗauka an basu. War khayyartum falam ya'dilu bil abna'i wan nisa'i shay'an. Faqad khayyartum faqad wa qad khayyartuhum. Mazala ya ce kuma na riga na basu zaɓi, falam ya'dilu bil abna'i wan nisa'i shay'an, basu kwatanta matansu da 'ya'yansu da wani abun duniya ba. Kenan su a wajen su matansu da 'ya'yansu sun fi musu duk duke da suka mallaka a duniya. Faman kana indahu minhunna shay'an shay'un, mazala ya ce duk wanda a wajensa akwai wani abu na bayinsu, matansu da 'ya'yansu, fatabat nafsuhu bi an yaruddahu fasabilu dhalik. Mazala ya ce in yana so ya miyar musu, ya ba su tafi da su zuwa garin su, mazala ya ce to yana da damar yin haka. Kenan mazala ya ba da open door, duk wanda yake da bayi a hannunsa yana so ya ba su fi sabilillahi su tafi da su, babu komai, ya ba su tafi da shi, babu komai. Wa man habba an yastamsik bi haqqihi falyarudda alaihim. Mazala yake cewa duk wanda kuma haƙƙinsa ne an riga an baka, ya zama mallakar ka, wanda yake so ya riƙe haƙƙinsa da aka bashi, mazala ya ce babu matsala, shi ma ya mayar musu magana mai daɗi, ko da ba zai ba, falyarudda alaihim. Mazala ya ce shi ma ya mayar musu bayin da ke hannunsa. Ko da kai kana ganin haƙƙinka ne aka baka, mazala ya ce ba zan zalunce ka ba, baka yi niyyar ba da su fi sabilillahi ba. Mazala ya ce ka ɗauki bayin da ke hannunka nasu tunda sun musulunta, ka ba da ƴaƴansu ga matansu ga ƴan uwansu, ka ba su tafi da shi. Annabi ba zai barka haka ba. Walahu bi kulli faridatin sittati fara'id. Manzo Allah ya ce a kowane raƙumi ɗaya da zaka bayar, ni kuma na maka alƙawari zan baka raƙumi guda shida shida akan kowane raƙumi ɗaya, min awwali ma yufi Allahu alaina, daga farkon ganima da Allah ya fara bamu muka ji yaƙin gaba. Duk wanda ya ba da raƙumi ɗaya a nan, an gane sannan, duk wanda ya ba da bayi da ke hannunsa ma wayannan mutanen suka tafi da matansu da ƴaƴansu suka tafi da su, tunda ba dukiya bace a gaban su, matansu da ƴaƴansu da damuwarsu, kowa kuma ya san mata da yara ya ake jin su a zuciya. Da haka duk wanda ya ba su matansu da ƴaƴansu suka tafi da shi, mazala ce ni kuma na masa alƙawari akan kowane raƙumi guda ɗaya, mazala ya ce zan ba shi raƙumai guda shida. An gane sannan, ka ba su matansu da ƴaƴansu tafi da shi. Faƙalan nas, mutane suka ce qad tayyabna li rasulillah, suka ce ai haƙiƙa kuwa mun yi abin mun yi za mu yi abin da za mu faranta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rai. In ka ba da mata ɗaya, annabi akan mace ɗaya da ka bayar baiwa, manzo Allah zai baka raƙumai shida. Ka ba da ɗa ɗaya raƙumi shida, ka ba da baiwa ɗaya raƙumi shida. Da haka annabi zai irga ya baka raƙumai a madadin wannan bayan Allah da ka tausaya musu, musulmai ƴan uwanka, ka faranta musu rai. Faraddu alaihim nisa'ahum wa abna'ahum. Malai ce daga nan okay. Faqala annabi sai ce illa inna la na'rifu man radiya minkum mimman lam yardi. Annabi da ya ga sahabbai haka suka ce to ya manzo Allah mun amince za mu ba su su tafi da shi. Manzo Allah sai ce a'a, akwai wanda zuciyarsa bata nutsu ba, kawai zai bayar ne ya ji na yi magana. Annabi sai ya ce dan haka za mu gane amincewarku da rashin amincewarku ne, farji'u hatta yarfa'u ilaina urafa'ukum amrakum. Manzo Allah ce kowa ya koma inda suke da sansani su je su yi shawara da shugabanninsu, shugabanninku su zo su mun bayani cewa kun yi mitin da su, sun fito sun gaya wa shugabannin asalin abin da yake cikin zuciyar su mabiyan. Kun gano sanan? In a gaban annabi zana ganin kwarjinin annabi, amma da gani sai kai zaka fito gaya mu gaskiya, zaka ci wani gaskiya ni ban amince ba, amma a gaban manzo Allah din saboda shi annabi ne mun yi kara. Da haka manzo Allah ya ce shugabanninku su je su tattauna da ku, wanda ya amince ya yadda to ya bayar, wanda bai amince ba kuma shikenan. Daga baya dai faraddu alaihim nisa'uhum abna'ahum, kowa ya amince zai mayar wa wayannan mutanen matansu da yaransu, a madadin kowane mutum manzo Allah zai bashi raƙumi guda shida shida. Lam yatakhallaf minhum ahadun ghayra Uyayna ibn Hisn, ba wanda ya ki bayarwa ya ki yadda sai Uyayna ibn Hisn ya ce shi bai yadda ba, zai riƙe abinsa. Fa innahu aba an yuradda ajuzan sarar fi yadihi minhum, shi kadai ya ce akwai wata baiwa a hannunsa, matan ma tsohuwa ce. Uyaynan kabilarsa sun amince, amma shi Uyayna din akwai ta tsohuwa a hannunsa ƙwaya ɗaya, ya ce ita wannan tsohuwar baiwar da ya kama ta yana son ta ba zai bayar ba. Da farko yaƙi, thumma raddaha ba'da dalik. Daga baya sai ya ce ya manzon Allah, wadda na ƙi yadda da farkon amince a kanta, ita ma ya manzon Allah gashi na ba da ita kawai a haɗa duka a ba su kayan su. Ba shikenan ba. Wa kasa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam as-sabiyu Duka wayannan bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu tufafi, ya ba su tufafai qibdiyatun qibdiyatan qibdiyatan. Manzo Allah ya ba wa kowane mutum. Idan aka ce qibdiya, wani tufafi ne fari, wani tufafi ne wanda ake sa da kittani. An gane? Ana yin sa da kirtani, ana yawan galibi yana zuwa farin kala ne. Kuma manzo Allah ya ce kowace mata, kowace baiwa, kowace yarinya, kowace kaza an za ta koma wajen mutanenta, manzo Allah ya ce kowace a bata riga mai kyau. Wanda rigar tsada ita lokacin. A bata riga mai kyau, kamar yanzu ka ce a bashi gezina gezina. Kowace da sa gezina. Kaga mutanen da suka musulunta in za su koma cikin kabilar su wanda ba su musulunta ba, ai za su je da ƙarfin gwiwa. Wanda aka kama nasu ga su an ba su, kuma sannan an ma musu goma ta arziki na tufafi, sannan ga sun mu shiga musulunci, ba a kunyata su ga manzo Allah a musulunce kuma sun koma babu iyalansu ba. Al-umratu wal israf lil Madina. Malaci umra da manzo Allah yayi da kuma dawowar shi garin Madina. Walamma faraga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min qismatil ganaim. Lokacin da manzo Allah ya gama raba ganima fil Jirana, a wannan waje da ake ce Jirana, ahalla mu'tamiran minha. Daga nan manzo Allah ya yi azama na niyyar yin umra. Fa addal umrata, manzo Allah ya je umra, wa sarfa ba da zalika raji ila Madina. Daga nan manzo Allah ya tattaki kuma ya koma garin Madina, ba da an walla ala Makkah Attab bin Usayd. Lokacin manzo Allah da zai tafi sai ya ce to ya kamata a bar gwamna ma garin Makka. Manzo Allah sai ya gwamnan, sai ya shugabantar da Attab bin Usayd shine gwamnan garin Makka. Wa kana ruju'uhu ila al-madinati wa dukhulihi fiha li sitti layalin baqiyat min dhil-qa'dati sanati 8 min al-hijra. Malai ce shigan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma garin manzo Allah garin Madina da kuma shigansa garin Madina ya zo daidai ne da 6 ga watan Zulhijja shekara ta 8 bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah ranar ta za mu tashi al-bu'us was saraya ba'da ruju'. Zamu tashi.